Madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridun mu wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fatan za ku gyara zaman ku. Barkanmu da dawa.
To, barka da dawowa jiya.
Wato mun dan wuce kima a wato hutun rabin lokacin.
To ai tangarɗa ce ta na'ura, sai dai kuma masu kallon mu da sauraron mu su mana afuwa biyo bayan tangarɗa ta na'ura da muka samu. A gashi dai kai tsaye ma mun shigo da bakon namu, wato Honorable Sunusi Mustapha Alhaji, duk da ba shi da buƙatar a sake bayyana sunansa a wannan shiri.
Domin ba bako ba ne. Ma ta riga ta zame mai wato ya identity din shi, tunda ana ganin fuskar, ko ban faɗi sunan ba ka ga masu kallo sun riga za su faɗi sunan.
Da an gani Lanki an Kano za su ce ke yan Kwankwasiya ce, ba ruwana.
A haba ne, a ni ban daɗi da Kwankwasiya.
A ba ya sani ko ta ji ta taka.
Ai shi ne ni ban yi da fa'ida ba.
A ina.
A in mun fita za ta yi mun bayani.
Yawwa, ta baka da aka kawai.
To barkanmu da shigowa da
Barka da shigowa.
Barkan mu dai, Malam Gaddafi, barkan mu, Hajji Afai.
Fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Sai dai afuwan, mun taso da kai sassafe fa.
Kuma na ji ma alamun yana dan mura.
Shi ne.
Ai mura ta zama yar jiki, ta yar kullum.
Ta zama jiki kusan Kowa yanzu zaka ji wato yanayin wannan weather ne. yasa ake
Wallahi musamman yawa da garin yadda ka san ƙarfe 9:30 amma kamar ƙarfe 7 na safe.
Gashi na a Na'am.
To Allah kyauta. Akwai labarai fa a wannan safiya da suka karaɗe manyan shafukan jaridunmu na gida Najeriya, inda fa kusan abubuwan da suka fi mai da hankalinsu a kai labarai ne da suka kasance wato inda gwamnatin Najeriya ta ayyana cewa ta samu kuɗaɗen shiga da kai ya kai kaso 40.5 na kuɗaɗen shiga na wannan shekara wanda suka fito ba daga ɓangaren man fetur ba, inda suka samu naira tiriliyan 20.9 wanda ba ma daga kuɗin man fetur ba ne ba. Sai kuma batutuwa da suka shafi a gina tattalin arzikin Najeriya, inda shugaban kasa ya ayyana, ko gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma fadar shugaban kasa ta ayyana cewa an farfado da tattalin arzikin Najeriya, da kuma batutuwa da suka shafi tsaro da dai sauransu. Kusan waɗannan su ne dai dukkanin labarai da gwamnatin Najeriya, ko mu ce wannan a jaridu a wannan safiya suka gina labaransu a kai. A ban san da wanne kake ganin za mu fara ba. Ina ga bara mu fara daga labaran da suka fito daga jaridar Daily Monitor kenan, inda ita ma ta gina labarin cewa tattalin arzikin Najeriya ya farfado, inda har gwamnatin na ko kuma ƙasashen duniya sun yaba wa gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na farfadowa da tattalin arzikin Najeriya. A ban sanya kake kallon al'amarin ba da wannan tafsigar sharhi da fashin baki.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida mai albarka na Kaftan TV a wannan rana ta Alhamis, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam.
A gaskiya ne, Malam Gaddafi, ka san a matsayin mu na 'yan Najeriya akwai abin da dole ya ka yarda da shi, akwai abin da kuma sai ka ce ra'ayi ne zaka saka, ba wai irin abin da mutane amana da shi.
Haka yake a zahiri.
Yawwa, a kira mai kuɗi fa ya samu kuɗi ba mamaki ba ne.
Mai kuɗi ya samu kuɗi ba abin mamaki ba ne.
Haka. Ita dama gwamnatin Najeriya dai a Afirka ta yau ba wata gwamnatin da take da kuɗi kamar nata, babu. Inda a Afirka ne, ƙasa 54, Najeriya ƙasa ce a tajirar ƙasa. Dama ita ba ta da talauci. Saboda haka dama in an ce sun ƙara samun kuɗi, dama mai kuɗi ne ƙara samun kuɗi, mai ba kwa gudun shi. Ko an ce Najeriya ta tsiya ce, to amma a jiragen shugaban ƙasa, fada shugaban ƙasa da wanda sanar president suke hawa, da ministoci da gwamnoni da kwamishinoni da 'yan masu tarayya, ina talaucin yake? Duk wanda aka ce shine kaza, in ka za ka ga dukiya ce ma iya jikoki da taba kunnawa ba ta kare ba. Saboda haka dama ita gwamnatin Najeriya ni ba a birgen da cewa ta ƙara samun kuɗin shiga ko kuma foreign account ɗinta ya ƙara tumbatsa, dama a cike yake. Wanda bai da ko sisi ne a ce account ɗin shi da ya samu kuɗi, da ba kuɗi. A mutum da ke da kuɗi da ba zai iya kashewa ba, wasu ma sun ƙara ƙaruwa, ko ba an bar shi haka ba zai iya kashe abin da ke hannun shi ba. Saboda haka dama Najeriya Allah ne ya kawo lokacin da kullum gaskiya da ake ta faɗa take bayyana. Tiriliyan 20 fa da za ka zuba ta akan tattalin arziki na gida da cikin gida na Najeriya, ba za ka ciwo bashi ba, zai farfaɗo da martaban naira, kuma sannan zai gina tattalin arzikin Najeriya. Abin da dama ake ta kuka da shi shine shi ɗan Najeriya da yake rayuwa, in ya tashi da safe ya breakfast, ya ci abincin rana, ya ci abincin dare, sannan ya kwanta, sannan nawa yake iya samu? Kuma abin da yake samu yana iya bashi damar ya dinka sutura, ya hau transport, ya yi kaza, in ba lafiya ya je asibiti, in 'ya'yan shi je makaranta ya je makaranta. Wannan abin ya kai shine an saka dama. Abin da za a buga ƙirji da shi fadar gwamnatoci su alfahari shi shine wai yanzu da muka zo rayuwar ɗan Najeriya yadda take cikin halin wanda suke cikin halin ƙaƙanika yi ta mutum miliyan nawa muka canja kawai shi Amma ita gwamnati na can attajira ce da har abada ba ta tsaya ce ba.
Abin dubawa. Ba za ta tsaya.
Ba ta ce ba ta duk kuɗi ne za ka ce malala gashin tinkiya ko ka ce kuɗi da wanda ba su da adadi, wanda ba su iya kirguwa ba. Saboda haka dama kawai a riƙa alfahari gwamna ne yanzu in ni gwamna zai burge ni ran da zai cika shekara ɗaya a ofis ko shekara 2, ya tara 'yan jarida ya ce musu a je a bincika, na gyara ta kai tsaye rayuwar 'yan jiha ta sama da mutum miliyan 1 ko sama da mutum miliyan 2. Tattalin arzikin da ake bashi ya kai canza rayuwar mutum miliyan 1 ko bai kai ba? Yanzu tattalin arzikin Najeriya, in zan tambaye ka Malam Gaddafi, ya kai ya canja rayuwar 'yan Najeriya mutum miliyan 20 ko sama da miliyan 20 ko bai kai ba?
Idan muka duba da irin arzikin da Najeriya take da shi da kuma irin al'ummar da suke Najeriya, tattalin arzikin Najeriya ya fi ƙarfin 'yan Najeriya.
Yawwa, to kaga inda asa take fitowa shine wannan tiriliyan 20 da aka samu daidai da ɗan ɗigwanni, to duk tiriliyan 1 ba na tantama za ta raba talaka da talauci haihata haihata miliyan 1. To kaga ita fa Najeriya samun su ta a cikin shekara ɗaya ko a ce a cikin watannin 8.
Cikin watanni 8 na wannan farkon shekara.
Yau na farkon shekara. Saboda ka dama ita Najeriya ai dan ma samun kuɗin akwai wanda ake suke waigi ake tattarewa. Da za a ce ba a tara kuɗin Najeriya, a ce a samu tiriliyan 100 a shekara. Duk masan arziki ya san wannan. A ce man fetur ɗinmu ba a yamma da kurege irin a ce ai wani abu na rashin na rufa rufa, iya abin da ake haƙowa na gaskiya shi za a saida na gaskiya, iya abin da ake haƙowa na iskar gas na gaskiya shi za a saida. Wannan banditry da ake sakawa wasu masu hannu shiru suke amfani da shi a Zamfara ake haƙo A ce babu wannan barkalak, zinari na Najeriya ne, na gwamnatin Najeriya ne.
Ake zargi.
Duk abin da ake haƙowa na ma'adanan ƙasa na gwamnatin Najeriya ne. Yadda ake sarrafa dutse mun gani a Abuja. To na tabbata Najeriya ba ta buƙatar ta ci bashi ko sisi. Mu fa har yanzu Najeriya abin takaici, duk wannan kurin arzikin da wannan kasaitar, tafiya muke wa Bankin Musulunci na duniya, Bankin Bada Lamuni IMF na duniya, bankin ƙasar China, bankin ƙasar wannan
Paris Club.
Duk in ka ɗauko, yaushe mu za mu fara bada bashi ne? Brazil ɗin nan da India duk ba su Najeriya arziki ba. Yaushe mu za mu dai kwana a ce ma MOK ba mu ciwo bashin ƙasashen duniya ba, to ba mu baya ba. To mu yaushe za mu kai ne bankunan Najeriya da CBN su riƙa ba ƙasashen duniya rance har ka kai ƙarfin ka kai kwari ka iya shiga yarjejeniyar tattalin arziki ta kafa da kafa da kowace ƙasa a duniya? Saboda haka har yanzu wannan kurin arzikin na an samu arziki, magana ce ta cewa abu ya biyo ta kunnen dama ya bi ta hagu ta can baya.
Idan muka kalla a cikin irin waɗannan jawabai, kamar yadda kai batu, akwai batun da tsohon gwamnan jihar Anambra kuma ɗan takara a jam'iyyar LP kenan, Labour Party, a zaɓen da ya gabata na 2023, ya batun cewa 'yan Najeriya kaɗai su ne za su shaida cewa an farfado da tattalin arzikin Najeriya ko kuma ba a farfado da shi ba, wato Peter Obi kenan.
Saurin me ake yi? Sanda aka ce masara ta kare, an sai da buhu har sama da 100,000. Thailand rice, irin foreign rice ɗin nan, har 150,000 an ce 160 an saida. Yanzu shinkafa 'yan ƙasar waje 80,000 ce. Shinkafa 'yan gida an saida ta 80,000, 90, 100. Wasu na cewa tana nan ƙasa da 60,000 ɗin ma. Misali nake baki, kusan komai ya zama 50%. Sannan ita kanta masara daga dubu kusan 100 ko kaza, ana magana dubu har 30 ma ta dawo da wani abu, 40,000, 50,000. To wato a ƙyale yanayi ya kai shi mana. Misali, ai ɗan Najeriya ne kamata mu riƙa fitowa muna cewa rayuwar mu ta canja, yanzu ta fi jiya, yau ta fi jiya. Ba wai gwamnatin da shi dama a wurin shi ba zai dafa Qur'ani ya rantse maka cewa dama yanzu ta fi jiya, domin in da akawun ɗin shi guda 20 ne, to yanzu fa 100 ne.
Inda in za a gina estate, account ɗaya zai rame, tara ba su rame ba. To yanzu fa in account 100 ne, ko ɗaya ba zai rame ba. Saboda haka duk abin da zai a cikin alfahar gwamnati yake yi, ba a cikin kuɗin shi yake yi ba. Saboda haka dama su za su dinga faɗin cewa yau tafi jiya. Abin da muke ta faɗa shine wannan yadda suke jin yau tafi jiya din, to su saka wa al'umma ita mana a cikin harkokin su ne da kullum. Malamin makaranta na firamare a ce yana da kuɗin da yana samun albashi da ya ishe shi, da har zai iya saving ɗin wani abu, ya ci, ya sha, ya sutura da iyalin shi, su je makaranta, ya biya musu, ya ɗauki nauyin karatun su da nauyin lafiyar su. Yanzu duk wannan matan da ake ta maganar tattalin arziki, tattalin arziki, wani ma'aikaci ne sai ka kai level nawa ne za ka yi ɗaukar nauyin rayuwar iyalinka ba tare da ka je kana roƙo ba, ka zama almajiri? In ga rigar headmaster, sanda ni ma ba shekaru nawa a duniya, amma sanda muke firamare headmaster da mota yake zuwa makaranta. Sannan rigar jikin shi kamar ciyaman ne na karamar kuma ko masa tarayya da ke sawa a yanzu, da stati tana da kyau, hular shi tana sheƙi yake sawa. Mu yara muna yan makaranta, kana kallon headmaster kamar wani shugaban ƙasa. Amma yanzu in ka je ga yadda headmaster yake, sai ka ɗora hannu ka fasa kuka. Ka san cewa ba a yi tanaji na musamman a kan masu ma Najeriya aiki ba. Kuma in dai ba a zo an inganta wannan rayuwar ba ta malamin asibiti, jami'in tsaro, duk masu dai ayyuka na yau da kullum, security na kake gani, babban hatsarin shine ka baiwa mutumin da ke riƙe da bindiga shekara 20 a mai wata mai barazana, yunwa ta mai fargaba. Duk wanda zai ce zai bashi abinci mai ƙaunar shi ne. Ba da za ka zo mutum dan adam ka zo mai da abinci, ta yin abinci bai fara kallon kamar dai mutumin kirki ba. Shi yasa kake ganin al'amuran tsaro suke ta taɓarɓarewa, saboda ba a biyan jami'in tsaro. A Afirka ta Kudu, ran na Afirka ta Kudu, in ka ga abin da ake biyan ɗan sanda ɗaya, shi ake tsinka wa ɗan sanda gwamnatin Najeriya, kuma talaka arzikin ya ninka nasu.
To Allah ya sauƙi, Allah ya samu dace. Wato dan Alhaji, idan muka duba jarida wato ta Liberty, ta gina labari kamar haka cewa dattawan Arewa sun buƙaci Tinubu ya ayyana dokar ta ɓacin tsaro a arewacin ƙasar nan.
To wai in an ayyana dokar ta ɓacin nan, ni na mamakin mutane su rasa me za su faɗa. Mu ne fa ake zaune lafiya, aka zo aka ce da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kulle network a Katsina, sai mutum ya hau mota ya tafi da iyalai can kan dutse, wani tsauni, wani daji inda zai je samu network. Ƙarshe 'yan ta'adda su cika hannu da shi. Wato ba mu da cikakken tsarin da kowa ya gamsu cewa in an yi wannan an gama matsalar. Matsalar nan fa shine gwamnan Zamfara, na ji a labaran ku kuna karanta cewa inda za a ƙyale shi,
Ya ce in aka ba shi dama cikin wata 2
a bashi full autonomy, misali irin dama, Cikakkiyar dama, zai kai ƙarshen ta'addanci.
Cikakkiyar dama.
To ba gwamnan Zamfara ba, ni na san inda za a baiwa al'ummar jihar Zamfara, kannanmu da abokanninmu, cikakkiyar dama da iko na kare kai, za su murƙushe 'yan ta'adda cikin wata ɗaya. Kai ba za a kwan 30 ba sai an nemi ɗan ta'adda ko ƙwaya ɗaya an rasa a daji. Ai ana sane, kamar ɗaure wasu gindi ma aka yi. Ina so in gaya miki wannan misali saboda hanyoyin da za a magance matsalar tafi guda 10, sai ka zaɓa. In ana son a magance matsalar banditry a Najeriya, ko harkar Boko Haram, ko harkar wani yankina, duk wani ma harka ta ta'addanci, in ana so a yi, hanyoyin da za a ba a magance sun fi guda 10. Zaɓa za ka yi wallahi, kuma kowace ƙwaya ɗaya za a samu nasara da sauri kuma a kan lokaci. So da wasu mutane ne da Allah ya jarabce mu da su, ko yan baragurbin yan ƙasa ne da suka bawa makiya Najeriya, makiya arewacin Najeriya dama da lasisi na zo su cika ransu babu baka. Amma dama Najeriya da Allah ya gina ta tattalin arziki da yawan al'umma, inda ƙasa ɗaya a duniya da bai kamata a yi ta'addanci, bai kamata a saci mutum a ba da kuɗi, bai kamata a tare mutum akan titi ba, a Najeriya ce. Tarihi mu na zaman lafiya ne mu.
Ina ga Alhaji, duba da yanayin lokaci, bari mu leƙa jaridar Daily First kenan, First Daily kai, da ta bayyana cewa an samu hatsari na kwale-kwalen ruwa kenan a jihar Neja, inda ya laƙume rayukan mutane 29. Batun matsala ta jirgin kwale-kwale a Najeriya, musamman wannan damunar, ko da yake dama za mu iya cewa a watannin baya hukumar ƙididdiga ta abin da ya shafi ruwan sama, NIMET kenan, ta bayyana cewa za a iya samun wato ambaliyar ruwa kenan. To amma a wannan lokaci gashi ita ma jihar Niger ta tsunduma cikin wannan matsala, an samu rasuwar mutane 29.
In an mutu fa mu mun suma, ka gane? Na daɗe na faɗa wa mutane, wani gwamna ne ya sau kwale-kwale guda 100 ya zuba a jashi?
Irin wanda ake da su a Pakistan, ake da su a Morocco, ake da su a ƙasar Kenya, a Egypt, ina suke? Shugaban ƙasa ƙwaya nawa ya sayo? Ni fa ban taɓa hawan jirgin ruwa ba, kwale-kwalen nan, domin na san rayuwa ta zan saka a cikin hatsari. Ban taɓa, duk inda sai a hau jirgin ruwa na haƙura da gurin.
Baka taɓa hawa kwale-kwale, jirgin ruwa ko kwale-kwale?
In dan uwa garin sai in kira shi mai alhini, in abin jaje ne, in na murna tashi murna, saboda ba zan tafi raya rayuwar shi kuma ni in halakata ba.
Halakata ka ba.
Saboda hawa jirgin ruwan Najeriya wanda shekara 50, 70, 100 na kakannin mu suka hau, shi ake hawa yanzu. Mu ba inda muka ci gaba. Kawai inda aka ci gaba shine birnin tarayya Abuja, birnin Kano yana haɓaka, birnin Kaduna, birnin Lagos, birnin Port Harcourt, ana ta ƙasaita, ana ado da gadojin sama, ana gina gidaje yan yayi, ana gina hotel masaukin baki, ana sayan motoci na ƙasaita, manyan wayoyi a hannun samari yan mata. Shi kawai ake ba. A hole, a huta kawai, a yi facaka, a yi kasaita da dukiya, ana gadara, wani shi motocin shi kaza, wani shi in ya sa riga da takalmi da gilas ɗin shi da agogo miliyan kaza kenan, wani ya yi kwambo, yaro ɗan shekara 30 in zai tafi jiha shi sai ga ya hau kwambo na mota guda 10, a yi wasting ɗin kuɗi, ana burge talaka da mai ake cewa fariya ta tattalin arziki wanda ya kamata a canza rayuwar al'umma da shi. Saboda haka mu kamar ba mu san abin da muke yi ba, ba mu san daga ina muke ba, ba mu san ina muka dosa ba. Duniya ba inda ake irin mu, duk duniyan nan ba inda ake irin mu, ba ku mai kwaikwayon mu, ba da muke kwaikwaya. Domin in ka san kai nasara, Gaddafi, abu ne mafi sauƙi, Hajiya Fa'iza, ka kalli ka faɗa abokinka ya aka yi nasara, tunda da kowa dai akwai abokin shi da ya nasara ko Ko a gidansa ma akwai wanda ya nasara, to wace hanya ya bi?
Sosai.
Ba a tsintar nasara akan titi, in ma tsinci ce ta faɗi ita nasara. Saboda haka magana ta gaskiya shine gwamnoni, sanatoci, ministoci ba sa komai akan sauya motocin da ake jigilar mutane da su a jihohin karkara. Duka tarkon mutuwa ne, ba na hawa, ba tayu masu kyau, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Abu kaɗan zai samu, Allah ya kiyaye, kai ga gabaki ɗaya asarar rayuka. Saboda mu Najeriya kamar mutanen sun yawa ne, wasu 'yan ta'adda an ba su sarari, an ba su lasisi su bubbuge mutane su kashe, wasu kuma su kwashe su, sai an je an sai da gona, an je masallaci, an je kasuwa, an haɗa kuɗi taro sisi, sannan a haɗa a je a karɓo su. Ko kuma wasu an sa hanyoyin mu marasa kyau, a ƙarshen ƙarshe hanyoyin sun zama tarkon mutuwa. Ƙarshe ƙarshe asibiti da aje a nemo lafiya an bashi ya lalacewa da shi ma cuta yake rabawa. ‘Ya'yanmu sun je makaranta, maimakon samu ilimin, gurin bai da amincin da ɗa zai je, yaro ɗan shekara 5, ɗan shekara 7, ɗan shekara 10 ya iya samun ingantacciyar lafiya. So da aka gabaki ɗaya mu ba mu san abin da muke yi ba. Masu mulkin mu kuma suna da komai nasu daidai, makarantun ‘ya'yansu daidai, asibitin su daidai, motocin su daidai.
Ina ga bara mu je ga labari na ƙarshe, Alhaji.
Saboda haka sun ƙyale mu, tunda mu ba mu san abin da muke yi ba, muna ta hawan kwale-kwale, mutum ɗaya a gaba yana ja da sanda, na biyu na tura. So da haka kawai an samu ɗan wani ɗan tuttuge kaɗan, Allah ya kiyaye mu.
To, Allah ya sauke.
Ta Allah ya kiyaye. Kafin mu je ga masu kallon mu da sauraron, ina ga bara mu dan duba a cikin minti 1 zuwa 2 mu duba wannan labarin. Wato a gwamnatin Najeriya tana ta turawa ganin cewa gwamnatin tarayya kai tana ganin cewa su ma gwamnonin jihohi su samu nasu 'yan sanda da za su dinga kasancewa a ƙarƙashin su kenan, suna kula da wannan lamari. Idan muka duba, ina ga tun watanni 5 zuwa 4 baya kenan ake ta wannan batu a majalisa. Ita dai fadar shugaban ƙasa ta ci gaba da wannan matsalan ba akan wannan kai batu. Ya kake kallon a ce gwamnonin jihohi na da nasu 'yan sanda da suke kulawa da su a ƙarƙashin su?
To ai na shugaban ƙasan ma na 'yan sanda na yanzu mai suka wa Najeriya? Matsalar da za a magance ta a wata 3, an shekara 13 ba magance ba. Ai ba a yi niyya a aikin ba ne. In an yi niyya aiki, waɗannan sun yi ma yawa a magance matsalolin Najeriya. In an yi niyya aiki ba.
Kana ganin 'yan sandan da suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya sun yi yawa wa Najeriya?
A'a, ƙwarewarsu ba su da yawa dama. A cikin illanmu babba ma shine ƙarancin jami'an tsaro da kuma ƙarancin albashinsu da kuma ƙarancin kayan aiki. Wannan abu guda uku shine babban illa. Ba a magance ɗaya bisa a guda ukun nan. Rashin kayan aiki zaman kanshi yake, rashin yawansu matsala ce mai zaman kanta, sannan rashin ingantaccen albashi da allowance allowance da ƙarin kusa-kusai da ake yi matsala ce mai zaman kanta. Guda ukun nan ko farkin a gyara ɗaya ba a yi. In ga Hilux mai kyau, sanata take bi ko rep ko gwamna ko minista, amma Hilux ta ce kare al'ummar Najeriya sai an tura. In ga kai mara lafiya za a je a ɗauko shi, Ya yi laifi ko kuma ga mai laifi can, sai ka bada kuɗin man da za a zuba sana da ɗauko shi. Wato ina so in gaya maka, kuna kasa gane yaren da muke gaya wa duniya ne. Ba a shirya ba, wanda kuma bai shirya ba, daga nan in aka ce ya je mai ta mai dawo, sai ya kusan sati bai je ya dawo ba, ko wata guda bai shirya ya je ba. Amma in ya shirya, cikin minti 30 yana Maitama, minti 30 ya dawo. Saboda haka jami'an tsaron mu, in za a yi aikin da su, a ba su abin da yake, a ƙara masu yawa daga 360,000 su kai akalla miliyan 1 ko miliyan 2. Abin mu a cikin kamfen ɗinmu na blueprint, abin da aka muka tsara kenan, inda Allah ya samu Najeriya a lokacin. Saboda haka magana ta cewa 'yan sandan sun yi kaɗan, in an zo an yi na jihohi, duk hukumar da suke ƙarƙashin gwamnoni na jihohin, wani canji aka samu? Yanzu hukumar lafiya ta jihohin nan, in ka je a nan ake kashe yara, ake samun cututtuka. Ai magana muke yi kenan. In ka je inda aka ce titin state ne da titin federal government, na federal government din ya mutu ba kyau, na jiha din ma ya mutu ba kyau. Saboda in ba kai yan sandan jiha irin dai wannan an gudu ba a tsira din ba, babu amfanin baɗi bare, in ji Hausawa, still dai ana nan a wannan gurin.
To madalla, ina ga bara mu je ga masu kallon mu da sauraron mu, inda su ma za su shigo su tofa albarkacin bakin su tare da bayyana labaran da suka fi ɗaukar hankalin su a cikin wannan safiya kenan. Ina ga bara mu je ga masu kallon mu kenan ko?
Na'am. Ina ga za mu je mu dan numfasa kaɗan, idan mun dawo wato sai mu ina ga cikin mintuna 1 ko sakanni kaɗan, idan mun da sai mu fara ɗaukan wato layi.
To alabashi, bara mu je ga mu jika makoshin mu, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da ɗaukar kiraye-kirayen masu kallon mu da sauraron mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin namu na sharshen jaridu zuwa sashe na ƙarshe, wato inda masu kallon mu kuke shigowa domin ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma labaran da suka fi ɗaukar hankalinku a wannan safiya. Ina ga bara mu fara, domin kuwa ga masu kallon mu suna ta kiraye kiraye. Bara mu ji mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya.
Ya aiki, ya ƙoƙari?
Lafiya alhamdulillahi. Muna tare da waye?
Ban bakon musulunci da Alhaji, barka da zuwa.
To barka da shigowa. Muna tare da waye?
Muna tare da Sufiyanu Sama'ila daga Kaduna State.
To madalla, Sufiyanu Sama'ila.
To na ji abubuwan da kuka tattauna, kuma Allah ya saka ma babban bakon mu matashi dan uwan mu da alheri, saboda wani abubuwan in ba fito da su nan ba, mutane ba ma gane nan ma kasan ta sa gaba. Saboda yanayin lokaci zan tafi kai tsaya kan maganar 'yan sandan jihohin nan ne ma. To ni a gani na kaga yawanci gwamnonin nan ana ganin 'yan sandan jihohin nan suna so su kafa saboda zaɓen gaba ne kawai su biya musu buƙata. Sannan kuma ni ana tunanin, ni ana ra'ayin, ina tunanin gwamnonin nan ma idan aka ba su dama a ce su kafa 'yan sandan jihohi, wani duk abin da ya ga dama zai a jihar. Kana ga ana zaune ma ba 'yan sandan jihohin ba, wata jiha za ta ce maka yan wasu jihohin su koma jihohinsu. To kaga gwamna ya samu wannan power, to Allah shi kiyaye. Amma dai muna son gwamnatin tarayya ta duba ta natsu ta ga yanayin da ƙasar nan take ciki a komai hankali.
Kuma gaya mai ina nan ina jiran hulan Kwankwasiya in zo min da ta su da dan kwanaki na kira waya mu alƙawari, ni ban manta ban, shi ya manta, ka tuna mai.
To shi kenan, yana jin kama. Muna godiya, Safiyanu Sama'ila daga jihar.
Eh, to za a gane shine mai kira na farko.
Shine mai kira. To Safiyanu Sama'ila kenan ya bayyana cewa yana jira yin hularsa daga gare ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Allah ta maki wannan alamma Allah wa yawan.
To barka da warhaka.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Magaji a asalin jihar Zamfara, Najeriya, da aka fi sani da Suleiman.
To Suleiman Magaji, barka da shigowa shirin namu. Wani labari ya ɗau hankalinka a wannan safiya?
To alhamdulillah, labarin da ya ɗau hankali na, wato labarin da ƙungiyoyin dattawan arewacin Najeriya suka yi magana a kasan sa dokar emergency a arewacin Najeriya.
Dokar ta ɓaci.
Dokar ta ɓaci, gaskiya ne. To a zahirin gaskiya, in ka dubi yadda ƙalubale yake na rashin tsaro a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, wato dole, wato duk yanda zaka ga al'umma arewacin Najeriya babu wani abu da suka so suka gwamnatin ta masu irin wanda ya fi a ga cewa wato an samar da zaman lafiya. Wannan yake nuna maka cewa duk abin da za a dakatarwa a arewacin Najeriya, in dai za a yaƙi ta'addancin nan a samar da zaman lafiya, to mutumin arewacin Najeriya yana yarda da shi. Saboda haka duk yanda kaka ganin wannan ƙalubale da ake ganin cewa ko kuma za a taɓa demokuraɗiyya, to talakan ƙasar nan amfanin demokuraɗiyyar ƙasar nan ya ga amfanin ta, ga tana samun mai da zaman lafiya. To tun da babu irin wannan, gwamnonin nan mu kan muna ba da shawara, in dai ko za a sa dokar emergency nan, ko za a saka wani wakili ne wanda shi kuma iya harkar tsaron nan zai sa a wa'annan jihohi, wanda a ce shi aikin sa kenan, duk abin da ya shafi tsaron jiha to a hannu ne yake. Gwamnatin tarayya shi za ta ba kuɗi, shi za ta ba kayan aiki, shi za ta ba umarni, shi za ta ba komai. Gwamna ya tsere hannu ne, iyakaci ne ya dawo dan kallo akan harkar tsaro, tunda gwamnonin nan dai ana ba su kuɗi akan harkar tsaron nan, amma tsaron nan baya canza. To don haka mu kan muna goyon bayan ƙungiyoyin dattawan arewacin Najeriya, kuma wannan kira-kira da sun kai, kusan in ce maka kamar an ɗan makara, amma dai dan an yi abin kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi amfani da shi ya samar da zaman lafiya, to za mu yaba masu kuma za mu ga amfanin wakilcin da suke yi. Amma kan zura ido a yi shiru, suna matsayin iyayenmu a yankunan nan, tsakani da Allah ba mu jin daɗin su kuma muna ganin laifin su. Amma tun da sun fara yin ƙorawa, Allah ya taimake su, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan al'amari da shawarwarin da ake ba shugaba Bola Tinubu ya amfani da su domin a samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Mazaunin Kano.
To madalla Adebayo, muna godiya da gudunmawarka ta cikin shirin namu. Assalamu alaikum. A mun rasa wannan kira, fatan zaka ci gaba da kasancewa a cikin shirin namu. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam.
Yawwa, barkan ku da asuba, an tashi lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah, to mun je kanun jaridu.
Muna tare da waye?
Yawwa, muna yau babban bako ko barka zuwa. Kuna tare da Aminu Umar daga nan jihar Jigawa.
To madalla Aminu Umar.
Madalla.
Yawwa, mun ji kanun jaridu abinda kuka tattauna. Gaskiya magana shi tsaro a Najeriya. To magana ce ma mu daina yaudara kanmu kawai.
Ko me yasa?
Yawwa, to abin da yasa yanzu ka kaddara yanzu idan na yi batanci ga shugaban kasa, ina falon gidana za a zo a rasin gida a kama ni. Duk wa'incan da suke wannan abubuwan, yanzu Bello Turji zai zo ya biya bidiyo ya dora da intanet din Najeriya zai wannan abu, har a ce a rasa yadda za a da shi a kamo shi. To mu kula abin da muke gaya talakan Najeriya kawai shi dai ci gaba da addu'a. Kuma na ga yanzu talakan Najeriya bai ma ɗauko hanyar da ya kamata ma ya gyara ba, saboda gaba ɗaya an yi diverting ɗin memory ɗin mu gaba ɗaya, za ga an lalata mana ƙwaƙwalwa gaba ɗaya, an lalata mana ƙwaƙwalwa, ba ma musamman inda yake ma mana ciwo ba. Amma ga ne ka je ka ga yanda jihohi gwamnoninsu suke wandaka da kuɗaɗe, ka je ka yi ciyaman musu ka ga yadda suke wandaka da kuɗaɗe, ka je ka ga lamba ciyaman yana ramani amma ya zama kule ya kan zama gato daga ba shi duka 2 years. To kaga kasan mu ce haka kawai. Saboda haka ku dai Allah saka muku da alkhairi da kuke wayo da mutane kai, kuma Ubangiji Allah ɗaukaka gidan talabijin ɗinku, a tashi lafiya, na gode.
Amin amin. To muna godiya da gudunmuwarka har ma da addu'o'inka. Mutanen Jigawa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira.
Network service.
Saboda tangarɗa irin ta na'ura. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga na fata jihar Gombe.
To madalla Gombawa ɗiban fari.
Akar makalla.
Wani sarki na mutu na maka fata alkhairi.
Akar makalla, barka da muna gaida mutanen Gombe.
To barka da warhaka.
Yawa, barka.
To lallai Najeriya dai da abun mamaki.
Watan wannan batun maganar tattalin arzikinmu ya komaɗan shi ya tashi. To kamar da Sanusi ɗan ke faɗa, wannan mu ne za mu ba da labari. Ko ya tashi ko bai tashi ba. Yawa don a kwanan tuwon mu za mu gane. Shin kasan nan tattalin arzikinta ya farfaɗo ko ya yi ƙasa, a tukunyan mu ne za mu gane. Sabida ko ba komai, kullum nakan yi wannan misalin, daga 2014 zuwa da 15, Allah duka Malam Muhammadu Buhari ya shigo, buhun masara dai naira 3,500 ne.
Haka ne sosai.
Buhun shinkafa ta waje yar gwamnati na 6,500, 7,000. Buhu ne toliya mai mudu 80 naira 10,000 ne, mai kyan ƙarshe 11,000.
Ƙwarai kuwa.
Yau nawa muke siya? Wai duk da haka kuma sai a ce sauƙi ne. To mun gode wa Allah. To yau kuma idan ka duba daga wannan 2014, nawa muke siyan buhun siminti? Naira 7,000 ne, ai naira 750 ne. Yau nawa ne? 10,000 ne har da 500. Nawa muke siyan rodi nan ɗaya ƙarami? Naira 900 ne na siyo shi, amma shekaran jiya da zan yi aiki naira 9,000 na siyo shi. To akan irin wannan abubuwan ya kamata ta riƙa mana lissafi, mun samu sauƙi ko ba mu samu ba. Yau nawa ne kwalban manja? Naira 2,000 ne. Nawa ne kwalban man gyaɗa? 2,200. Abun duka galan ɗin shine za ka je ka siyo shi naira 1,000 na manja, na man gyaɗa 1,200, naira 200 kwalba. Sai kuma shine 2,200, ninki nawa? Sai ka ce mun ninki 11. Ya ilahi, ina za mu je? In kana magana abinci ya yi tsada, to kuɗin haɗa shin fa, gawayi na nawa za ka siya? Da 500, in ka riƙe 500 a gida za ka siyo taliya leda uku, ka siyo gwangwanin manja naira 50, ka siyo magi guda bakwai naira 20, ka siyo gishirin ka na naira 5. Duka a 500 sai ka yi canji a 2014 ne fa, ba wai wani karni ba.
Ƙwarai kuwa.
To yau kuma 500 ɗin in ka riƙe ta sai ka ƙara 250 ka ɗauki taliya ɗaya. To shi ne ko za su ana wani karfa ganda ana mana wata magana.
To ya malam, muna godiya, a bawa waɗansu dama su shigo su tofa albarkacin bakin su.
A hannun Allah muke, kuma shi ke ci da mu. Wannan su je su ta da dakalan su, ba abin da ya dame mu da su, da fata tashi lafiya.
To muna godiya malam da gudunmuwarka.
Akwai matsala.
Akwai
Amu alaikum salam. Yau barka dai, muna tare da waye?
Na tare da Usman ne daga Bauchi.
To mata nan Bauchi, barka da haka.
Ai gaskiya na ji daɗin maganan bako wallahi. Wannan batun tsaro ɗin gaskiya gwamnatoci kawai sun yi sakaci da shi. Kuma abin takaicin masu manyan arewa suna gani mutanen arewa ake kashewa, suna ganin kamar sun sha. Inda kudu ake, wallahi ba za su yi da'a musu wannan gangancin ba. Shi wannan wani shiri ne, amma kuma su mutanen arewa na saboda kishi suka bari ake a yankin su. Su ƙasashen America, France da suke da muke harkokin sayan makamai a wajen su, ƙasashen su ka taba ganin ko na kwana ɗaya an yi wani rikicin irin wannan, wani yan ta'adda ko waye? Ba sa bari ko kwana guda abin yi. Amma mu yau gashi wajen kusan shekara 20 tun daga Boko Haram, wani Al'ansar, wani waye waye, har yau gashi an kai shekara 20 da wani ana ta fama da abu guda ɗaya. Yau a canza mata suna, gobe a canza mata suna. Saboda haka gaskiya ya kamata mutanen arewa mu su tashi a tsaye su yi magana, su yi magana. Talakawan nan idan fa sun kare su ma da a fara musu ɗauki da ɗaya, ba iya mu ba ne kawai. Mu kawai mu kamar wani tsani ne wanda ake bi, amma su ma in suka bari abin yi samar da iso kansu. Saboda haka yadda ƙasashen wajen da suke cewa su kawayen mu ne, su je su nemo shawarar yadda su ma suka yi, ko kuma su ƙasashen wajen da su manyan mu na Najeriya ko da arewa kawai sai mu ce duka bakin su ɗaya ne kawai. Kawai an ɗauki ran ɗan arewa ba kuma saboda muna haihuwa da yawa, so ba za a karar da mu kawai. Ina kuda ake wallahi ba za su yadda ai wannan abin na sati guda ba.
Ba zai ba.
Amma shekara 20 ana ta kashe mu. Ai mun ga abubuwa da kudu suka tashi, amma akan kashe abu, amma mun namu na arewa kawai sun shigo kawai sai wala kawai suke da rayuwarsu, su da rayuwar talaka kawai bai da wani wannan. A tashi lafiya, na gode sosai.
To madalla, muna godiya da gudunmuwarka. Bara kuma mu ji daga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Ina ga wannan shine mai kira na kusa da na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da warhaka, kana da cikakken minti guda, ba mu dai san da wa ma muke tare ba.
To, sunana Usman Shehu Fage daga Kano, Najeriya.
To madalla, Kanawan Dabo, barka da shigowa.
To, wannan bayani da wannan ba Allah yake Ke mun kai a ciki.
Akan wani labari kenan?
Wani abu da ake cewa kan game da wani tattalin arziki ko mai ba, wannan ansar ta ne sai ka je yanzu a kwana biyu nan ma da ake da shinkafa ta ragu. A zuwan da aka yi ta sun kukkulle kayayyakin, sun ce an musu ƙari da kan da suke wani sun je ba a saida. To ayan gwamnati ta yi ga dama, ai sa za ta yi mana odar abin da za a yi in aka karya, ba magana a ce za a jira wa yanzu wai sai nasu koya su yi koya mai lokacin da kayan su yana da suke da mai arha daga tashi, ai nasu suka riga ɗaukar suka ƙara ba. Kaga wannan ai ba ɗauko hanyar da za a gyara ba. Gwamnati ita ce uwar kowa, ai wata ta ga dama ta ce ka kowa ya fito gobe, wallahi ba za a fito ba. Kaga ta san abubuwan da za ta gyara. To san kai an dai da an ce lokutan da aka ba da kaɗan da magani da yawa, sai wani shirin Allah ya sa.
Tumadalla. Tumadalla, muna godiya da gudunmuwarka da kuma fatan alkhairinka.
To, na gode.
To yana ga dai dole da kira nasa za mu dakata da ɗaukan kiraye-kirayen masu kallon namu duba da yanayi na lokaci. Ban dai san.
Eh to, kwata-kwata muna da minti 5. Ina ga minti 5 ɗin mu ba bakon mu daman yin sharhi kan wa'annan kiraye-kiraye.
Masu kiraye-kiraye suna ta tattofa albarkacin baki, har wani ma yake batun sakonsa daga gare ka.
Eh, shi dan Jigawa, kasan mutanen Jigawa kannan mu ne mu Kanawa. Insha Allah za a duba nan bashi in ta zo za a bashi. Duk da ni yanzu ma ban da jahula, amma zan sa wanda suke jahula su bashi in Allah ya yarda. Kana ji, Malam Gaddafi, babban abin da ya ja hankali na kuma na ji daɗi yadda Malam Bashir Gombe ya zo da statistic ɗin abubuwan da suke na zahiri daga 2014 zuwa 2015, yana nuna ma duniya cewa fa har a shekara 10 ake a wannan lissafin. Har yanzu ɗin nan ba shekara 20 aka yi ba, ba shekara 30 aka yi ba. So da aka to tunda allan nan da 'yan Najeriya suka haddace na cewa ana iya samun sauƙin rayuwa cikin sauƙi a Najeriya, kawai wannan tsadan ma ƙirƙirar ta aka yi aka ɗora, za a iya janye al'umma ita, to ba su manta ba. Kuma duk mai gaskiya na tare da Allah. Shugabanni cikin matsalar da muka samu shine mu mabiyan ne ba mu gane kanmu ba, ba mu san abin da muke yi ba. Ina so in gaya maka yanzu abin da gwamnan Kano zai yi na taka tsantsan, sau da ganin duk abin da ya akan idan jama'a yake, da bambanci da gwamnan Jigawa, da bambanci da gwamnan Gombe, da bambanci da gwamnan jihar Zamfara. Misali fa nake baka, ko a Najeriya jihar da tafi wayayyu masu ilimi suka fi sa ido akan shugabanninsu, to sun fi waɗanda idon jama'a baya kansu kamanta adalci. Ko a Najeriya haka tsarin rayuwa yake dama. Wanda ke baka ciwon kai ko aboki gare ka, wanda da kun haɗu da shi zai ƙoƙarin ya riƙa gaya ma gaskiya, riƙa baka shawara, to za ka ga lokacin baka son haɗuwa da shi, amma in ka haɗu da shi din dole za ka yi ko pretending ne sai ka yi wajen yadda za ku riƙa gudanar da rayuwa, saboda in ka fito da cewa ba ka yarda da abin da yake yi ba, to ba za ku zauna lafiya ba. Saboda haka magana hajiya ta fa'ida ta gaskiya shine 'yan Najeriya a maganar tattalin arziki fa, to bayan wayyo Allah wayyo Allah fa, ihu suke.
Ihu.
Ihu ake. Wani ma bai iya ihu saboda ba muryar ya siki, saboda shi kanshi ihu na wannan zamanin sai ka da wata kana da abin katabus kake iya yin shi. Amma ban abin sha'awa shine a zo a dawo gida, tunda federal government sai na samu kuɗi na cikin gida na shiga, to alhamdulillah tattalin arzikin da ake so ya haɓaka dama shine a ce an samar da hanyoyin kuɗaɗen shiga na cikin gida. To tunda an same su, sai a zo a ga to ɓangaren da ci gaba na rayuwa me ya kamata a yi. Yanzu fa a garin nan da daɗin Malam Bashir da yake faɗa, zan ƙara mishi, Luxurious bus bus a Abuja ₦100 ne duk inda kake so ka je, tun daga Area 1 har Zuba har Suleja har Nyanya, ₦100 ne. Duk a lokacin akwai gurin 500 a motocin commercial.
Motocin haya.
Eh, amma na gwamnati dai 500 ne, ₦100 ne ɗin da aka sauka. To yanzu fa irin wannan motocin fa su ne 500, su ɗin ma inda guda 100 ne ke yawo a Abuja, yanzu guda 10 ke yawo, 10% ne akan na baya. So da haka to kaga inda ake tallafa ma al'umma ana janye hannu. Harkar ɓangaren ruwan sha da ake tallafa ma al'umma an janye tallafin. Harkar lafiya ana tallafawa da gwamnati, yanzu an janye. Harkar ilimi an janye. To sai talaka ya kalla cewa to shi kamar an sassaka shi ne domin yi ma masu 'yan siyasa ko masu mulkin nan bauta. Magana ta gaskiya shine mu al'umma ne za mu haɗa hannu, mu 'yan arewa ko mu Hausawa ko mu Hausa Fulani, mun kai ƙarfi a Najeriya da za mu iya cewa almajiri Mai tsangaya mai karanta Alkur'ani zama shugaban ƙasa, sai ya zama. In muna so zai zama, zai kai. In muka ce mace muke so, ko 'yan jarida, ko mace 'yar gwagwarmaya, ko wace irin kalan mace daga Jigawa ko Zamfara ko Birnin Kebbi ko Adamawa ta zama shugaban ƙasa, sai ta zama. Mulkin Najeriya ne to damar Allah. Mu talakawa 'yan arewa, mu Allah ya ba wannan damar. In mun watsar, sai dan Bayelsa ko dan Lagos ko dan Akwa Ibom sai ya danka. Amma in mun ce wane ne, kai wane, kai ka je ka huta, wallahi ka tafi ka huta. Saboda mun ce wane zo, sai ya zo. Saboda ni ba na jin daɗin zarge-zargen da muke yi wa junanmu cewa wani azalimi ne, wani ɓarawo ne, wani macuci ne, wani baya san Najeriya. Duk mun yarda. To me zai hana mu zo mu shawara ƙwaya ɗaya, mu shiga zauren shawara? Domin talauci da ƙangin rayuwa baya duba addini, baya duba yare. Matsala ba ta kallon ai kawai ka je kasuwa a ce kai ai dan yare kake sayar da abu kaza. In ka je yadda wanda ba wa Najeriya ba zai saya, kai ma kaza kaza. Saboda haka ina kira gare mu cewa in wannan matsalar ta mana yawa, to mu haɗa hannu mu kawo da ita, za mu iya.
To madalla Alhaji, muna godiya da gudunmuwarka a cikin wannan shiri da ka shigo ka ba mu gudunmuwarka a cikin wannan safiya ta ranar Alhamis.
Ina godiya, Malam Gaddafi.
To muna godiya sosai, wato da Alhaji. Na ina Gaddafi, lokaci yayi da zamu naɗe ya namu ya namu mu ƙara gaba.
Ana ta ɗaga mana hannu ma dama cewa lokacin
yayi da sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 na safiya masu kallon mu za su tar wannan shirin na sharhin jaridu, inda wato Yusuf Shehu Lukoro zai jagoranci shirin.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, muna matuƙar godiya da gudunmuwar ku da kuma kasantuwa da kuka yi ta cikin wannan shiri tare da lokutan ku da kuka kasance na kallon wannan shiri namu na sharshin jaridu kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV. A madadin bakon namu Honorable Sunusi Mustapha Alhaji da abokiyar aiki da muka kasance Muna matuƙar godiya gare ku da fatan ku ci gaba da kasancewa tare da Kaftan TV Hausa.
Yakubu.
Sunana Gaddafi Yusuf Sale, mun bar ku lafiya.